Shi cewa ne abinda nake gani, ka gani mu yanzu ba dukiya, al'amura sun canza, rayuwa ya zama wani iri. Ina ganin a yadda ɗabi'unka suke na gaskiya da haƙuri da dauriya da amana, da za ka daure, mutane sukan je su samu wance na Hadija kenan, ta ba su kuɗi su je su yi mata kasuwanci a Sham su dawo. In an dawo sai ta biya mutum. Shi kenan sai manzo Allah ya karɓi wannan. Wannan kuma hikima ne na Allah. Da ya karɓa shawara, ya je ya same ta, ta ce a ba laifi, ga dai sharuɗa, ga sharuɗa, ce duk ba damuwa. To tunda baka san hanya ba, za a haɗa ka da wanda ya saba zuwa kasuwancin nan. Sai ta haɗa su da wannan Maisara. To shi da suna tafiya, suna tafiya, shi ne ai a hanya Maisara tun hankalin shi bai zo ba, ka san abun yayi yawa, tun baka gane shi sai ka gane shi. Ya gane su da suke zuwa daga Makka su tashi kafin su je Sham suna kwanaki da watanni tafiyar dai kaman bacci na ɗaɗɗaukar.